Hakan ce ke faruwa ko da yaushe a cikin al'ummar mu idan har gwamnati ba za ta sa kai da kafa a cikin yanayin tuƙi ga mutanenmu ba.
Sakamakon haka ya sa gwamnan Mai Mala Buni ya ɗauko hukuma ɗin gurungun saboda kawar da irin wannan.
Hange ne da sanin makamar aiki ya sa gwamnan mu Mai Mala Buni ya ɗauko Bature Gwaneri don sanin yaya za a yi a tura jihar mu Yobe ta gaba ta zama tauraruwa a idan duniya.
Al'umman jihar Yobe an san mu da ladabi da biyayya da bin doka da oda.
In dai haka ne, gwamnan mu Mai Mala Buni ya yi wa namijin ƙoƙari wajen ganin an kare dukiyoyi da haƙƙin al'ummar jihar Yobe.
Shi ya sa gwamnan Mai Mala Buni ya kawo mana jajirtaccen namiji, wato Bature Bature.
Jama'ar jihar Yobe, ya kamata mu baiwa Yarota goyon baya ganin ci gaban al'ummar mu da jihar mu baki ɗaya.
Al'ummar jihar Yobe, ya kamata mu ba wa Yarota goyon baya don ganin ci gaban al'ummar mu da jihar mu baki ɗaya.